Littafin Nacacciyar Ƙwaila kashi na 11. Nan ko Ummani ta ci gaba da faman ƙara runkufo kanta kan sandan girman Safaru, tana ta faman tsotsa. Shi ko Safaru gaba ɗaya ya fita hayyacinsa saboda wannan kalan tsotson da take masa nan, shi kansa zai iya rantsewa da Allah da ya halicce sa ba ta masa tsotso irin wannan ba, saboda gaba ɗaya wannan tsotson da take yin nan gaskiya shi ya san me yake ji. Safaru ya ce, "Wayyo, wayyo Allah na, wayyo." Ta ce, "Haba sa, dan Allah me haka?" Ya ce, "To ki bari, wallahi ki bari, in ba so kike in sa miki ihu, wallahi ki bari." Ai ko daga zahiri fa ihun zai mata, sannan ta fara sassauta masa tsotson da take masa a ƙasansa. Ta ce, "To shikenan, na ya isa, na barka haka, shikenan." Ta ce ya ce, "To shikenan." Nan ko ta haƙura da tsotson sandan girman nasa, wato wutsiyansa, ta dawo kan leɓɓan bakinsa ta sa nata a ciki, nan ma ta ci gaba da faman sha masa minti na baki. Haba, gaba ɗaya fa daɗi kan daɗi, daɗi kan daɗi. Kawai shi gaba ɗaya ma ya rasa me zai yi, kawai kallon ta yake da ido cikin ido. Ta ce, "Sa, ya dai ka ce min ƙwaila, yanzu kuma na kalla gaba ɗaya ka tsaya ka yi cat kamar wanda baka da laka a jikinka." Ya ce, "Ke dai bari kawai, ni san me nake ji, saboda wallahi na gaya miki ji nake kamar na zura miki sandan girma na, saboda gaba ɗaya kin ɗaga masa hankali, kin ɗaga masa hankali yadda ya kamata." Ta ce, "To sa me a ciki? Ai in za ka yi ina buƙata." Ya ce, fa ta ce, "Wallahi ko sa me a ciki?" Ce, "To shikenan." Nan ko nan suka ƙara runguman juna, suka ci gaba da faman tsotson jikin junansu. Kowanne yana kai ma ɗan uwansa hari, ko in ce saƙo. Kowa na jin daɗi, babu laifi, ilahirin jikinsu kowa na ba ma kowa gamsuwa yadda yake buƙata. Nan ko Safaru ya ce, "To tunda kin ban dama na shige ki, babu komai, ya kamata na shige ki ɗin kuwa." Nan ko ya nasarar ɗaga sandan girmansa, wato zalmalulansa kenan, ko in ce wutsiyansa, ya fara turawa a ƙasan Ummani. Ha ha. Abin da kenan Ummani ta fara furtawa kenan, saboda ta ji abubuwa gaba ɗaya sun cika mata ƙasanta. Ita har ga Allah kayan aikin Safaru ba ƙaramin kai mata karo yayi ba, saboda ita fa gaskiya bata ɗauka cewa kayan aikinsa ya kai haka ba, amma to ya za a yi tunda tana da buƙata. Haka ta yi haƙuri, haka ta yi haƙuri, ya cigaba da faman zura mata wutsiyansa a ƙasanta. Ya sa ya kai rabi, ta fara buɗe baki. Ha ha ha. Ai ko bata yi aune ba sai ji ta yi wo gaba ɗaya ya shige ƙasanta. Haba, ai wani ihu ta fara faman sakawa. Shi ko Faru ya yi ta maza, ya hanzari ya haɗa bakin su waje ɗaya, ya ci gaba da faman yi mata tsotson minti. Ya ce, "Haba dan Allah, me haka? Kina so ki tona mana asiri ne? Kar ki manta fa, ba matsala ta kora ba. In aka ce an tona mana asiri wannan ya fita a duniya, kina ga ya kenan? Dan Allah ki bari, me na ihu na dan Allah?" Ta ce, "Wallahi na ji abun ne gaba ɗaya ya cika min ƙasa na fa, ka je da na ji kuwa." Ha ha ha. Ai ko Safaru a iya nan kawai ya tsaya, saboda shi baya buƙatan wani abun da zai je ya dawo. Amma fa a hakan fa sai da ya mai isarsa, saboda ya yi ma Ummani gwazo iya gwazo. Ha ha. Wajen awa guda ya ɗauka yana da faman fafatawa, duba da yadda take ba sa haɗin kai. Tana so tana ƙi, amma haɗin kan da take basa gaskiya ya yawa sosai matuƙa. Haka Safaru ya ci gaba da faman zura mata wutsiyansa, yana da faman yi mata gwatso. Ha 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 ha. Sai da ya mai isarsa, daga bisani ya fara sassauta mata, ya ce, "To yanzu kan ya kamata in barki haka ko?" Ta ce, "Sa, haba sa, har ka gama?" Ya ce, "Na gama mana." Ya ce, "To shikenan, zan haƙura gaskiya, ba wai dan ina so ba, saboda kawai babu yadda na iya ne, amma gaskiya in ba na haka ba kan gaskiya." Ta ce, "To shikenan sa, ba komai, na ji. Yanzu ni zan koma aji, in ya so zuwa anjima ko gobe ma magana." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa."
Nan kuwa ta mai da kayan jikinta gaba ɗaya, shi ma mai da kayan jikinsa, sannan ya sallame ta a tafi ta abunta tana masa bye bye. Allah sarki, wannan kenan. Wai ni kan wane ne Ummani ne? Ummani ya ce a wajen Alhaji Haɗawu mai kayan koli. Yana jin ita sosai matuƙa gaya. Ya so tun yana raye ya haɗa aurenta da ɗan abokinsa, amma ina ta ƙi, ta ce ita ala dole Abbas take so. Shi ko Abbas duk wani kamala da cancanta wanda ake so ɗa namiji ya cike sannan a bashi mace, Abbas ya shige, ya Abbas ya cike ta, babu abun da Abbas bai cike ta ba. Amma gaba ɗaya Alhaji Haɗawu mai kayan koli ya hana Abbas auren ɗiyarsa, wato Ummani. Ita ko duba da ta ga an hana ta wanda take so, shine ta zo ta samu Abbas ta ce gaskiya ni tunda abun da yake faruwa a gida kenan, Alhaji namu ya ƙi mata ƙasa, ya ce wai bare baka ni ba, kuma na rasa me dalilin sa, wai shi lallai sai dai na auri ɗan abokinsa, ni kuma har ga Allah wannan gayan ɗin bai yi mini ba. Nan kuwa suka yanke shawara a tsakaninsu babu abun da za su yi kawai illa su fara more junansu, saboda ko da a ce mai rabuwa ta zo ta rabu ma, to shikenan, babu wani abun da zai faru. Ita ko mahaifiyar Ummani, wato Hajiya Nana, ta yi bugun duniya nan da Alhaji akan cewa ya haƙura, yanzu fa an daina ma yara auren dole, ya bar ta auren da take so. Shi kuma ya ce fir bai yadda ba, ita in dai har ba za ta auri wanda yake so ba, to gaskiya sai dai ta zauna haka babu aure. To wannan fa shine dalilin silan ɓarkewan Ummani ta bi saurayinta, wato Abbas. Duk da dai ba su bar gari ba, amma dai kusan wuni guda suna tare a hotel, saboda Abbas babu yadda ya iya, haka ya biya wa Ummani a hotel suke tarewa na tsawon wasu awanni domin kashewa junansu ƙishin ruwan ɗan uwansa. Akwai wani rana Ummani tana zaune a ɗaki, ta yi tagumi gaba ɗaya, ba abin da take tunani illa Abbas. Ta ji ƙaran waya yana fitowa daga cikin wayanta, tana ɗagawa ko za ta gani banda Abbas. Ta ce hello masoyina. Ya ce hello masoyiyata, kina ina? Ta ce wallahi ina gida. Abbas ya ce to shikenan, bari miki text in location da nake, ko in ce ɗakin da nake, ki zo ki same. Ta ce to shikenan, ba komai, gani nan zuwa. Ba ta sa komai a ranta ba, ta ce ga ta nan zuwa. Nan ko ta hau a daidaita ta tafi hotel ɗin da ya kama musu. Tana zuwa ko kanta tsaye, saboda ta san lambar ɗakin kenan, ta tura ta shiga. Tana shiga ta gansa gaba ɗaya daga shi sai boxer a jikinsa, sai rawan ɗari yake. Ta ce Abbas, me ya faru? Me ya faru don Allah, me yake damun ka? Babu abin da yake mata illa kallo kawai da ido. Ya miƙa mata hannu halamun ta zo. Nan ko babu musu ta tako saɗaf saɗaf saɗaf, babu inda ta tsaya sai kan gadon ɗin. Ta zo ta same shi ta ce Abbas, me ya faru? Ya ce ban da lafiya, ban da lafiya. Nan ko Abbas ya ƙara kamo Ummani ya manna ta da wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Suka wani da juna gaba ɗaya. Wani ɗumi ne ko in ce wani zafi ne yake fita daga jikin Abbas. Ta ce Abbas, baka da lafiya shine baka sha magani ba? Ya ce yanzu na sha magani, yanzu ma likita ya duba ni, kar ki damu, ina cikin ƙoshin lafiya, kin ji ko? Ta ce to shikenan. Amma dai har a lokacin jikinta na rawa saboda yadda ta kalla masoyin nata Abbas yana cikin wani hali. Shi ko Abbas ya ce kin san me damuwa na yanzu? Ta ce a'a, sai ka faɗa. Ya ce maganar da muka yi da ke akan cewa da mu dinga kashe wa junanmu ƙishin ruwa shine gaba ɗaya na kasa haƙuri, shine na zo hotel na kama domin ki zo mu biya ma kanmu buƙatan mu. Ta ce to shikenan, kana ga hakan babu damuwa? Ya ce babu komai. Nan ko a sai dai ciwon Abbas da yake ta rawan ɗarin nan da zafin jiki ba komai ba ne illa yana buƙatan Ummaninsa ne a kusa da ita, domin ya yi alwashin cewa duk sanda suka haɗu wutsiya kan sai mata wutsiya yadda ya kamata kafin nan ya fara rabuwa da ita. Sannan kuma ya alƙawarin cewa sai sun yi kwana 2 zuwa 3 a hotel yana faman zura mata wutsiyansa a ƙasanta kafin nan daga bisani in ya fara ƙoshi sannan ta fara zuwa gida. Haka ko ya yi nasara da kalaman bakinsa ya saye zuciyar Ummani. Ta ce babu komai, ta yadda. Nan ko ta fara ba ma Abbas kanta.
Ya ci gaba da faman wasa da ita, yana romantic ɗinta yadda yake so. Daga bisani kuma aikin gama ya gama, ya ci gaba da faman zuƙurƙula mata wutsiyansa a ƙasanta, yana cika mata mara, tana ta faman kuka. A haka haka har ta saba, saboda Hausawa suna cewa yau da gobe ta ƙi wasa. Haka dai ya ci gaba da faman sarrafa Ummani ta yadda yake da buƙata. Wutsiya kan ta sha wutsiya sosai matuƙa gaya. Haba, ai ba a cewa komai. Har ma ya so ya ji mata ciwo saboda duba da yadda yake ta faman shiganta babu sauƙi, kamar wanda ya shekara 40 ko 50 bai samu mace ba. Haka dai Abbas yake ta faman zurawa Ummani wutsiyansa ta ƙasanta. Ita ko gaba ɗaya daɗi ne yake ta ziyartar ta saboda duba da yadda yake mata aiki babu ha'inci. Abbas sai da ya mai isansa kafin nan ya fara sassautawa Ummani. Wannan kenan. Kashe gari sun yi kwana ɗaya a hotel. Ran kwana na biyun ɗin, Ummani da kanta ta zo ta samu Abbas inda yake kwance, saboda ita lokacin ɗin tana ƙasa ne akan kafet, tana zaune tana chatting da friends ɗinta, amma saboda sha'awanta da yayi yawa ta hauro gadon ta same sa, ta fara cire masa ɗan ƙaramin wandon da yake jikinsa. Abbas ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Lafiya ko?" Ta ce, "Wallahi lafiyan kenan, bana jin na gane wa kaina ne, so nake kaɗan ƙaiƙaya mini." Abbas ya ce, "To shikenan, babu damuwa, ai ni daman naki ne, duk abin da kike da buƙata zan yi miki." Ta ce, "To don Allah ni dai kai min abin da kike buƙata." Ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu yanzu ko zan yi miki abin da kike da buƙata." Nan ko Abbas ya ƙara tashi ya gyara kwanciyarsa domin yana so ya shiga Ummani yadda ya kamata. Yana so ya yi mata abubuwan da take da buƙata sosai matuƙa gaya saboda kada ya shiga haƙƙinta. Ai ko hakan aka yi, ya yi nasarar ƙara samunta a daidai sanda yake so. Gaba ɗaya sha'awansa ya tashi matuƙa gaya. Ita ma ko hakan ɗin, saboda gaba ɗaya babu wanda yake iya control na junansu. Abbas ɗin ne ko kuma Ummani, kowa na ta fama da tashen balagansa, kowa na ganin kowa kamar zai iya cinye shi ne. Allah sarki. Haka dai Abbas da Ummani suka ci gaba da faman biya ma kansu buƙata. Wato Abbas kusan da a ce ya hariji ne, saboda duba da yake ba wa Ummani wutsiya ta ƙasanta, gaba ɗaya ya fara sa ta ma ta gaji. Amma shi fa ko a jikinsa, don gaba ɗaya shi ji yake ma kamar yanzu ya fara. Ita ko gaba ɗaya ta ma fara kawowa, saboda ta kawo ya kai sau biyu, amma ina, shi ko Abbas bai ɗaga ta ba, duba da yadda ya ga abubuwa suna kai masa karo yadda yake so. Haka ya ci gaba da faman surfa ta yadda ya kamata. Daga bisani ya fara sassauta mata. Nan ko ta aza ɗaga ta zai, amma ina, wai goho yake buƙata ta yi masa, domin so yake yi agogon ma ya yi mata abin da yake da buƙata. Nan ko ba musu ta bi umarninsa ta yi masa gohon ɗin. Nan ko ya ƙara zura mata sandan girmansa, yana zurawa ta shige. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Abbas da Ummani. Kar ku manta fa, wannan fa Ummani tana ba wa Sir Faruk ne tarihin rayuwanta ta yadda ta fara sanin wane ɗa namiji, kafin nan daga bisani ta kuma take rayuwa da Sir Faruk. Ina fatan kun fahimci duk abin da nake so na gaya muku. Na gode sosai sosai matuƙa gaya. A nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.